Sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
والاقتداء بهديه وسيرته.
Da koyi da shirya tasa da kuma tada tasa.
نعم، فحدثنا الشيخ أبو عمران موسى بن عبد الرحمن بن أبي تليد الفقيه سماعا عليه قال: حدثنا أبو عمر الحافظ قال: حدثنا سيد بن نصر قال: حدثنا قاسم بن أصبغ ووهب بن مسرة قال: حدثنا محمد بن وضاح قال: حدثنا يحيى بن يحيى قال: حدثنا مالك عن ابن شهاب عن رجل من آل خالد بن أسيد أنه سأل عبد الله بن عمر فقال:
Cewa Sayyidina Abdullahi ibn Umara ya faɗa.
يا أبا عبد الرحمن.
Ce ya Aba Abdurrahmani, aka tambayi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar.
إنا نجد صلاة الخوف وصلاة الحضر في القرآن.
Cewa haƙiƙa mu muna samun bayanin
صلاة الخوف وصلاة الحضر في القرآن.
Salatul khawfi, wato sallar tsoro, da kuma sallata wanda mutum wanda yake mahalarci a gida ba matafi ba.
نعم، ولا نجد صلاة السفر.
Mun same su alƙur'ani, Ubangiji ya yi bayaninsu.
نعم.
Amma ba mu samu bayanin sallar matafi ba alƙur'ani.
نعم.
Babu bayanin sallar ƙaso alƙur'ani.
نعم. فقال ابن عمر رضي الله عنهما: يا ابن أخي.
Sai Ibn Umar ya ce da shi, ya kai ɗan ɗan uwana.
إن الله بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم ولا نعلم شيئا.
Haƙiƙa Ubangiji ya aiko shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa gare mu a halin ba mu san komai ba.
وإنما نفعل كما رأيناه يفعل.
To mu ne za mu yi masa wannan shishigi, ya gaya mana ya ce ga yanda za mu yi addini, mu ce a ai ba bai zo ba cikin Ƙur'ani.
Wane mutum?
To a wajen wa ka samu Ƙur'anin?
A wajensa.
Ya ce ya same mu ba mu san komai ba. Shi Allah ya saukowa da Alƙur'anin, ya bayyana mana da Alƙur'anin, kuma a bayanan da ya na Alƙur'anin ya ce to akwai kaza, akwai kaza. Kuma sai a masa tawaye, sai a ce a to ai babu a cikin Alƙur'ani.
Wane mutum?
To babu cikin Ƙur'ani, to shi kuma Ƙur'anin daga hannun wa ka same shi?
Wane mutum?
Kai aka saukowa da Ƙur'anin?
Wane mutum?
Kuma yanzu masu wannan da'awa, wato fa su yanzu mu duba ummata Muhammadin, mu kalli lamarin nan a tsanake.
Na'am, algatu.
Abinda fa damar da suka ba kansu akan Ƙur'anin fa, shi fa shugaba sun haramta masa ita fa.
To fa, to fa.
Yanzu Ƙur'ani kurin suke jawowa?
Suna fassarawa.
Ba fassara suke bayani ba?
Suna fassarawa da harshen
Su fidda hukunce-hukunce
da harshen su.
ƙari akan Ƙur'anin?
Haka ne.
To inda a wadda suke haka ce, to ƙala kansu sake ɗora akan Ƙur'anin mana. Su jawo aya kurin a tibyana li kulli shay'in. Dan me suke wa mutane bayanin su tasu fahimta a Ƙur'anin? Kai yanzu ɗan tsugulutu ka samu matsayin da za ka ja aya ka yi bayaninta, ka yi sharhinta, amma in manzan Allah ya sai ka ce a ƙarya ake masa, sai ka kore masa. Wato yanzu su damar da suke da ita ma a Ƙur'ani, shi manzan Allah ma ba shi da ita. Shi an haramta masa, ba zai wa al'umma bayanin Ƙur'ani ba, amma su sun halatta wa kansu sai mutane bayanin Ƙur'ani.
Sai dai ja aya.
Kaga kenan damar da suka ba kansu, manzan Allah ma sun haramta masa ita.
Lallai, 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 lallai.
Da haka su da kansu suna tanakudi, suna warwarere ne da abin da suke da'awa. In dai Qur'ani tibyana li kulli shay'in ne, kuma ma farratna fil kitabi min shay'in, to ai kalma kuma ba a buƙata. Shikenan duk wanda zaka ja ka ja masa ai Qur'ani yanda Allah ya saukar da ita kurin kala ka dora akai, ai ma farratna fil kitabi min shay'in kuma tibyana li kulli shay'in.
Kenan kowa.
To wa yake buƙatar taka? Ka ce bayanin manzon Allah, ka ce baka buƙatar sa, ka ce ai Allah ya ce shi Alqur'ani tibyanan ne li kulli shay'in, Da haka ba a buƙatar bayaninsa. Ka ce Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, da haka ba a buƙatar bayanan manzon Allah, amma kai ana buƙatar naka?
Shine fa shi ma ya zama annabi.
Ba a buƙatar na sayyidina Rasulullahi sai naka?
Ne mutum.
Ina hankulan mutane suke zuwa ne?
Sun yi nisa. Allah ka kiyashe mu.
Allah ya komo da al'umma kan hanya.
Amin.
Kan doron tafarkin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz.
Umar ibn Abdul Aziz ya faɗa.
Sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wulatul amri ba'dahu sunanan.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kafa sunnoni ga al'umma tasa, haka na jagororin musulunci a bayansa sun kafa wasu hukunce-hukunce wanda suka yi istihadi a cikin littafin Allah da sunnar manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, ba wanda suka ƙirƙira daga ƙirjin kansu ba, don babu mai wannan damar a musulunci.
Na'am.
Kowa mutum yake sai dai ka ciro daga alƙur'ani ko ka ciro daga sunnar shugaba.
Na'am.
Amma ba ka ƙirƙiri naka wanda ba shi da majingina wala a littafin Allah wala a sunnar Manzon Allah ba. Ko me za ka zo da shi to sai ka samu masa majingina.
Na'am.
Ya zama yana da tushe a littafin Allah ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Al-akhdhu biha tasdiqun bi kitabillahi.
Ruko da wannan sunnoni gaskatawa ne da littafin Allah.
Na'am. Wasti'malun lida'ati llahi.
Kuma aiwatarwa ne ga biyayyar Ubangiji.
Wa quwwatun ala dinillahi.
Kuma ƙarfafa ne a bisa addinin Allah.
Laysa li ahadin taghyyiruha wala tabdiluha.
Bai halatta ga wani musulmi ya jirkita ta ko ya musanya ta ba.
Wala nazaru fi ra'yi man khalafaha.
Bai ma halatta ga wani musulmi ya tunani a cikin ra'ayin wanda ya saba wannan sunna ta shugaba ba.
Man iktada biha fa huwa muhtad.
Wanda ya koyi da ita shine shiryayye.
Wa man intasara biha fa huwa mansurun.
Wanda kuma ya nemi taimakuwa da ita shine abin taimaka.
Wa man khalafaha wattaba ghayra sabilil mu'minina wallahu Allahu ma tawalla wa aslahu jahannama wa sa'at masira.
Wanda da ya saba mata ya bi sabanin tafarkin mumine ta Ubangiji zai jibinta masa abin da jibintawa kansa, ya sa ya jefa cikin wutar jahannama ta mugusta makoma.
Na'am. Wa qala al-Hasan ibn Abi al-Hasan.
Al-Hasan al-Basri ya faɗa.
Amalun qalilun fi sunnatin khairun
Aiki kankani a cikin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
khairun min amalin kasirin fi bid'atin.
Shine mafi alkhairi daga aiki mai yawa a cikin sabanin sunnar shugaba wato bid'a.
Wa qala ibn Shihab.
Ibn Shihabin az-Zuhri ya faɗa.
Balagana ar-rijal min ahli al-ilmi qalu.
Bayani ya same mu daga su mazaje daga malamai suka faɗa.
Al-i'tisamu bis sunnati najatun.
Riko da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama sababin tsira ne a duniya da lahira.
Wa kataba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ila ummalihi.
Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya ƙara yadda gare shi ya rubuta ya zuwa shashin wato jami'an gwamnatinsa.
Na'am. Bi ta'allumi sunnati wal fara'idi.
Yake umartar su da neman sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma neman sanin ilimin rabon gado.
Wallahani ayil lugati.
Da kuma neman ilimin larabci yanda za su san abin da inganta da wanda bai inganta ba a larabci. Ai kawai.
Na'am. Wa qala inna nasan yujadilunakum yani bil qur'ani.
Sai na Umaru ya ce wasu mutane za su dinga yi muku musu suna jayayya da ku suna masu fakewa da alƙur'ani.
Fakhuzuhum bis sunani.
To ku danƙe su da hujjojin da suke cikin sunnar Manzon Allah.
Fa inna ashaba sunani a'lamu bi kitabillahi.
Saboda ma'abota sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa sanin alƙur'ani.
Na'am.
Saboda ai alƙur'ani ba zai fahimta ba in babu bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshen dai abin da na gaya muku kenan, wannan hanya in an ci gaba da ita ƙarshe dai musulunci ne za a ruguza shi baki ɗaya. Za a zo lokacin da alƙur'ani sai dai ya zama abin kallo. To tsanin ka zuwa fahimtar mai alƙur'anin ya ce ka lalata shi, ka gargaza shi.
In ka yi ƙwarin kai a wata ayar ka ce ka gane, za a zo ayar da ƙaryarka babu bayanin manzon Allah ka ce ka gane me Allah yake nufi a ciki.
وفي خبره حين صلى بذي الحليفة ركعتين.
Ya zo a cikin labarin shi sayyidina Umaru yayin da ya sallaci raka'a biyu a Zulhulaifa.
فقال: أصنع كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع.
Aka tambaye shi sababin wannan raka'a biyu da ya sai ce ai ni ban san sababin su ba, amma kurin na taba ganin manzon Allah a daidai wannan waje ya sallaci raka'a biyu, da haka ni ma na aikata irin yadda na ga ya aikata. Hujja ta kenan.
وأنا علي.
Arwaito ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib maulal mu'minina.
نعم، حين قرنا فقال له عثمان: ترى أني أنهى الناس عنه وتفعله.
Yayin da ya kiranin hajji da umara a cikin aikin hajjinsa, sai sayyidina Usmanu a lokacin shine khalifa, sai yake tsawatar da Sayyidina Ali, yake cewa yanzu Ali kana ganin ina hana mutane, ka san na hana mutane yin kirani, sannan kai ka zo kake yi?
قال: لم أكن أدع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد من الناس.
Ya ce ai ni ba zan taɓa barin sunnar Manzon Allah saboda maganar wani mutum ba. Waye isa in aje maganar manzon Allah saboda tasa? Waye shi?
نعم، وأنه.
To kun ga a nan an sake samun misali ko na gaya muku sunnatul khulafa'ir rashidin mahdiyyin, na gaya muku muƙayyada ce sai in sun bi sunnar Manzon Allah din. Amma a lokacin da khalifa komai rushidinsa, komai hidayarsa ya kauce wa sunnar Manzon Allah, dole a kauce masa. Ba za a ce ai khalifa ne ba. Gashi nan tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Usman. Sayyidina Usmanu yana kan khalifar, kuma yana daga wanda ake jerantuwa a cewa su ne rashidan mahadiyan, amma ya hana abu sunnar Manzon Allah a aikin hajji. Ya ce ifradi kurin shi za a yi, ba za a yi tamattu'i ba, ba za a yi kirani ba, a matsayinsa na halifa. Ai shi ne ma mashahuri ma daga gare shi, da shi da Sayyidina Umar. Su ba sa son a yi tamattu'i a sai dai kurin a yi ifradi. Da aka ga Sayyidina Ali yana yayi ihlali dan da ya tashi saboda inkarin wannan bid'ar da shi khalifa Sayyidina Usman ya zo da ita. Dan biɗa ce wannan, ba ta da wani suna sai biɗa. Haramta yin kirani da haramta yin tamattu'i biɗa ce, biɗa kuma mummuna. Sayyidina Ali da ya tashi yin ihrami saboda inkarin wannan biɗa sai ya kwarma bainal mala'a, ya ce Ubangiji na yi harama ina mai haɗawa hajji da umara. Kowa ya ji saboda yadda saƙo. To ai shine da ya jin sai kuma za a abin nan ɗinsa, yanzu ka san na hana amma shine ka zo kake yi. Sai ya samu amsa daidai da abin da ya faɗa. Ya ce to ai ba zan bar sunnan manzon Allah saboda maganar wani mutum ba.
La ilaha illallah.
Kai wani mutum ne, manzon Allah kuma manzon Allah ne. Ba zan bar maganar manzon Allah saboda wani mutum ba. Amin.
Wa annahu.
Har wai arwaito gare shi.
Ala inni lastu bi nabiyyin wala yuha
Sayyidina Ali yana cewa to jama'a ku karkade kunnuwanku ku saurare ni. Ni ba annabin Allah bane kuma ba a wahayi zuwa gare ni.
Walakinni a'malu bi kitabillahi wa sunnati nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam mastata'tu.
Sai dai ni mutum ne mumini da Allah muqini wanda yake aiki da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon iko na.
Allah.
In ji maulal muminina.
Na'am. Wa kana Ibn Mas'ud yaqulu.
Sayyidina Ibn Mas'udin ya kasance yana cewa
القصد في السنة خير من الاجتهاد في البدعة.
Tsakaitawa a cikin aiki da tsantsar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi alkhairi da duƙufa a cikin aikin da yake sabanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال ابن عمر.
Sai na Ibn Umar ya faɗa.
صلاة السفر ركعتان، من خالف السنة كفر.
Sallar tafiya, kamar da shugaba ya koyar da al'ummarsa, raka'a biyu ake a dukkan sallah mai raka'a huɗu. To raka'a biyu ake. Wanda kuma duk ya saba yana a halin matafi, maimakon ya raka'a biyu ya yi hudun, to wannan ya kafirta. Ban ga dalilin da za mu dinga yin tawilin wannan maganar ta Ibn Mas'udin ba. Me dalilin za a yi tawilin ta? Ci a muke yayi butulci. Dan me za a ce ya butulci? Ya kafirta.
Kawai.
Yayi tawaye ga manzon Allah. Manzon Allah shi ya ce mana ita wacce ake a gidan huɗu ce. Ai Qur'ani ba shi ya ce huɗu ce ba wacce ake a gida din. Ai manzon Allah ne ya ce huɗu ce.
Shine.
Kuma ya ce mana a halin tafiya, in mun yi tafiya da ta kai gwargwado kaza, to maimakon hudun biyu zami.
Kenan.
Sai ka zo kai tafiya, sai ka yin biyun.
Kai huɗu.
Sai kai huɗu, me kai?
Ka saba masa.
Ka yi tawaye. Wato baka yadda da abin da ya ce ba.
Subhanallah.
Me ko zai kawar da mutum daga kafirci?
La ilaha illallah. Ya hayyu.
Na daina yin wannan tawilin in na zo.
Allah ya
Man khalafa sunnata, wanda ya saba wannan sunna ta kasaru wacce manzon Allah ya tabbatar da al'umma ita, duk wanda ya saba mata kafara, ya kafirta. Saboda ai tuhuma yake ga manzon Allah.
Ya hayyu ya qayyum.
Wannan tuhuma ce mu battana ga sayyidina Rasulullahi.
Ya rab. Ya rab. Ya rab.
Wato da ya ce a yi raka'a biyu a halin tafiya, wato ba daidai ba ne kenan.
Ya Allah ya Rahman. وقال أبي بن كعب.
Ubayyu ɗan Ka'abu ya faɗa.
عليكم بالسبيل والسنة.
Na hore ku da bin tafarkin Allah da kuma sunnar ma'aikin Allah.
فإنه ما على الأرض من عبد على السبيل والسنة ذكر الله في نفسه ففاضت عيناه من خشية ربه فيعذبه الله أبدا.
A dinga yi gaba-gaba.
عليكم بالسبيل والسنة.
Na hore ku da bin tafarkin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فإنه ما على الأرض من عبد
Dan haƙiƙa lamarin babu wani bawa a bayan ƙasa
على السبيل والسنة
da zai tafi akan tafarkin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
ذكر الله في نفسه
akai ga lokacin da zai tuno Allah yana akan wannan halin, akan tafarkin Allah da sunnar Manzon Allah, ya tuno Allah, ya tsoraci Allah.
ففاضت عيناه
Idaniyarsa ta kwaran yadda hawaye
من خشية ربه
saboda tsoron mahaliccinsa.
فيعذبه الله أبدا.
Ya zama Allah ya azabtar da wannan bawa, Allah ba zai taɓa yin haka ba har abada. Kana bin tafarkin Allah, kana bin sunnar Manzon Allah, kuma Ubangiji ya je horika a cikin zuciyarka, ka tuna mahaliccinka, tsoron Allah ya kama ka, ka fashe da kuka. Wanda duk ya tsinci kansa a irin wannan halin, Allah ba zai azabtar da shi ba.
وما على الأرض من عبد
Babu kuma wani bawa a bayan ƙasa
على السبيل والسنة
da yake akan tafarkin Allah da sunnar Manzon Allah
ذكر الله في نفسه
wanda ya ambaci Allah a cikin ransa
فاقشعر جلده من خشية الله
ya zama fatarsa ta yankwane saboda tsabar tsoron Allah.
إلا كان مثله كمثل شجرة.
To mathalhu ken illa kana mathalhu.
إلا كان مثله كمثل شجرة
Face sai misalinsa ya kasance misalin itaciya ko bishiya
قد يبس ورقها
wacce ganyenta ya kaɗe ya ƙeƙashe.
فهي كذلك
Wannan bishiya tana nan a ƙeƙashe.
إذا أصابتها ريح شديدة.
Sai ga iska mai tsanani ta taso gare ta.
نعم.
Fatahatta.
نعم، فتحت عنها ورقها.
Sai ganyayyakinta suka kaɗe gabaranta.
نعم، إلا حط عنه خطاياه.
To misalin wannan bishiya, to misalin mumini wanda yake bin Allah, yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
نعم.
wanda kuma saboda tsoron Allah Ya zama fatarsa ta yankune saboda tsabar tsoron Allah tabaraka ta'ala. To irin yadda wannan bishiya ke ƙasashiya idan iska ta taso duk ganyayyakinta za su kaɗe, to haka mumini mai tsoron Allah, mai bin Allah, mai bin manzon Allah, Ubangiji zai kaɗe dukkan zunubansa. Allah zai yafe masa.
نعم. كما تهات عن الشجرة ورقها.
Irin yanda ganyayyakin waɗannan busasshiyar bishiya suke kaɗewa gabarinta.
نعم. فإن اقتصادا في سبيل وسنة.
Kuma haƙiƙa tsakaitawar aiki a cikin bin tafarkin Allah da sunnar manzon Allah
خير من اجتهاد في خلاف سبيل وسنة.
shine mafi alkhairi daga duƙufa ka wahalar da kanka a saɓanin tafarkin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To in za mu ɗabbaka wannan magana suke a nan, to kaga wato a ashan sallar tarawihi, wato na farko dai ka yi ta a gida ya fi ka yi ta a masallaci.
نعم.
Wannan dama nassi ne na manzon Allah, haka ya faɗa. To sannan ka game da raka'o'i, manzon Allah bai taɓa ƙetare raka'a 11 ba. To ashe a wannan maganar da suke ta yi suna cewa tsakaitawa a cikin bin tafarkin Allah da sunnar Manzon Allah shi yafi ijtihadi a cikin saɓanin haka.
To.
Wato da kai raka'a 40 ko kai 20 a sallar ashan, gara kayi wannan 11 ta fi lada.
Na'am. Na'am. Wane mutum? Wane mutum?
Shi ne abin da suke cewa.
Na'am. Na'am. Wa muwafaqati bid'atin.
Eh? 13 kuma yadda ita 11.
Gaskiya ne.
Ai itan me yasa ta zama 11? Ana yin in banda wutiri ka taɓa jin an yi nafila raka'a guda ɗaya? To me yasa ta zama 11? Ai saboda akwai shafa'i da wutiri a ciki. Ai shi yasa ta zama 11.
Takwas ake yi kenan.
Takwas su ne asali, uku kuma biyu shafa'i ɗaya wutiri, shi ne suka zama 11.
Shafa'i da ɗaya wuce. Na'am.
Wannan ita ce ingantacciyar sunna ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Amin. Amma ba ce aka in kayi ƙarin kayi haram ba. Amma abin da suke cewa wannan ya fi lada.
Wato inda afdaliya.
Ka yi abin da zai zama daidai wa daida da yadda shugaban ya yi. To ladan da Allah zai baka na cewa ka dace da daidai da yadda yin, to sai ya fi wannan haƙilan da ka wahalar da kanka ka ƙaro abin da ka ƙaro a kai ɗin. Eh, ga sauƙi. Ga sauƙi. Inna dinallahi yusrun.
Na'am. Na'am.
Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin.
Na'am. Na'am.
Amin.
Wanzuru an yakuna amalukum in kana ijtihadan aw iktisadan.
Ku tsaya tsayi ku yi tunani aikinku, sawa'un za ku tsakaita ne ko za ku duƙufa a kai.
An yakuna ala minhajil anbiya'i wa sunnatihim.
To ku tsaya tsayi ku iya ƙoƙarin da za ku iya, ku ga kun saita aikin naku ya dace da daidai tafarkin da turba annabawa.
Na'am. Wa kataba ba'du ummal Umar ibn Abdul Aziz ila Umara.
Shashin hakiman Umar ɗan Abdulaziz sun taɓa rubuta masa takarda.
Na'am. Bihali baladihi.
Suna sanar da shi ko wato suna kai masa ƙarar halin da ƙasarsu take ciki.
Wa kasrati lususihi.
Da yawan 'yan fashi da suka addabe su a ƙasashen nasu.
Hal ya'khuzuhum bizannati.
Wannan hakimi sai ya tura shi Halifa Umar ɗan Abdulaziz yake neman to yaya zai yi ne, ƙasar safa 'yan fashi sun addabe sun hayace su. To zai tsaya ne dole dai ba za a kama mutum a hukunta shi ba irin daidai da yadda koyarwar manzon Allah take, sai hujja ta tabbata, sai shaida ta tabbata, ko kuwa a'a saboda abin yana nema ya zama ruwan dare, ko da zargin mutum ake hujja bata tsaya ba, shaida bata tsaya a kansa ba, saboda a magance wannan illar a iya ɗan kau da kai ko hujja bata tsaya a kansa ba.
A hukunta shi.
Na'am.
Makasa kunne mu fahimci wannan mas'alar.
Wane mutum?
Ta nan za ku daɗa fahimtar don me ake kitimin lidani a wannan lokacin a mas'aloli da dama. Maslaha ce za a kalla, sai a nemi to a yi wani hukunci na shari'a a yi masa kwaskwarima saboda a tabbatar da waccan maslaha. Abin da ni kuma ban taɓa yadda ba kenan. Shi yasa ban taɓa yadda da masu ra'ayin a ƙayyade auren mace fiye da ɗaya ba, ban taɓa yadda da masu ra'ayin sai a ƙayyade shekarun aure ba, ban taɓa yadda da ra'ayin masu ra'ayin cewa sai a haramta wa maza yin saki ba, ba kuma zan yadda da masu ra'ayin cewa a yi dokar in za a ƙudura aure sai an nuna takardar shaidar gwaji ba.
Gwaji.
Saboda duk akwai jirkita hukuncin Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, wanda wannan shine ainihin bid'a, bid'ar ta dalalu. Abinda muhaqqiqai suka yi tarihin bid'a da shi kenan, abin da zai bayi zuwa jirkita wani hukunci na Allah ko wani hukunci na sayyidina Rasulullahi, to wannan abin bid'a ce, bid'a kuma shar'iyya, bid'atu dalali. Wanda akan irin wannan ne manzon Allah yake cewa kullu bid'atin dalalatu wa kullu dalalatin fin nari. Yanzu kaga wannan ai maslaha ya kalla ke neman a ɗan yi sassauci akan tsaurin shari'a na wajen shaida. A kau da kai in dai ana zargin mutum da cewa shi ma ɗan fashin ne, to kurin a saukan masa da hukunci, saboda satar da fashin ya yi yawa. Sai yake ganin wataƙila aka ɗan sassauta wannan hukuncin na sai shaida ta tsaya akan ɓarawo, don aka yi sassauci akan wannan yadda inda aka samu wasu alamu da wasu shaidu ko da ba su kai ƙarfin wanda shari'a take nema ba, to a hukunta mutum kurin. Yana ganin in aka yi haka za a maganci wannan matsala. Me Ibnu Abdulaziz ya ce masa, an yi sa'a an samu mutumin kirki, mumini, mai tsoron Allah, mai biyayya ga manzon Allah. Wace amsa ya bayar?
Na'am. Aw yahmiluhum ala al-bayyinati wa ma jarat alayhi sunnatu.
Ya ce ko zai ba zai yiwu ba sai a danƙi duk ɓarawan da za a kama, sai dai a danƙe shi a bisa cikakkiyar shaida da abin da sunnar Manzon Allah ta gudana a kansa.
Fakataba ilayhi Umar khuzuhum bil bayyinati.
Sai Umar dan Abdulaziz ya rubuta wannan Hakim ya ce a kakka kuskura ka yi baya daga hukuncin koyarwar manzon Allah, sai shaida cikakkiya ta tsaya ingantacciya irin wacce shari'a take nema. Wanda duk ba a samu wannan shaida a kansa ba, ba kai ba shi.
Na'am. Wa ma jarat alaihi sunnatu.
Da abin da sunnar Manzon Allah ta tabbata ta gudana a kansa.
Na'am. Fa in lam yuslihum al-haqq fala aslahum Allah.
Shi ai in gaskiya bata getta al'umma ba, to ba wata dabara da za ta getta su, bayan da za a yi ta kan gaskiya Allah bai getta mutane ba, yanzu sai ta kan dabara za a getta mutane. Gaskiya shine hukuncin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Abin da yake sabanin hukuncin Allah da na manzon Allah kuma dabaru kenan.
Na'am.
Ta yi Bahaushe ma cewa yayi dabara ba ta sai da taba.
Wai ba ne mutum.
Sai yajinta. Kuma zan ba mu wani misali kan magabatan.
Na'am.
Yan sayin na Umaru, Allah ƙara yadda gare shi, ya yi irin wannan ai kwaskwarima ga hukuncin na sunnar Manzon Allah. Yanzu ababen shika, sayyidina Rasulullahi tsawon zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk adadin shikan da za ka yi a zama guda saki ɗaya ne.
Na'am.
In dai a lokaci guda kai sakin, to ko dubu ka ce ka yi,
Ɗaya.
saki ɗaya ne.
Na'am.
Da aka zo khilafa sayyidina Umaru shine ya istihadi, sai ya kaidance wannan hukunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi a tasa hikimar da nasa azancin, a tasa dabarar, sake-sake sun yi yawa, sake-sake sun yi yawa. Don haka shi sai dabara ya sake wancan hukunci na manzon Allah, sai ya ce a duk wanda ya saki matarsa saki uku, A lokaci guda, to ta saku saki uku. Wannan ba hukuncin manzan Allah ba ne, ba na manzan Allah ba ne, sai na Umaru ne. Hukuncin manzan Allah, in ka saki matarka saki uku a lokaci guda, saki ɗaya ne.
Na'am.
Amma shi sai na Umaru sai ce ana wasa da sakin, sai ya dabara, sai ce to maimakon wancan hukunci na manzan Allah saki uku a majalisi guda saki ɗaya ne, ya ce to shi yanzu ya mayar da shi saki ukun ne. To yanzu na tambaye ku, yanzu wannan gyara da Sayyidina Umar ya gyara ya zame wa al'umma ko akasi?
Akasi.
To wannan shine sakamakon duk sanda Allah ya hukunci, manzon Allah ya hukunci, wani kowaye shi ya zo ya yi kwaskwarima ga wannan hukuncin. Alayhi sallahu bi ahkamil hakimina?
Bale.
Ya ahkamul hakimina zai hukunci, wani ajizi ya zo ya masa karambani a ciki. Hukuncin manzon Allah daidai yake da na ahkamul hakimina, saboda shi ya faɗa, ya ce in shi ne ya yi to shi ne nasa nasa ne. Ba kuma wani wanda yake da wannan lamanar sai sayyidina Rasulullahi. Amin.
Na'am. Wa an ata
Da haka musulmi su yi taka tsantsan gabarin taɓa hukunce-hukuncen Allah. A yi taka tsantsan, a yi taka tsantsan. To kuma yanzu mun ji in za a ɗaura aure sai an bayyanar da shaida. To in za a yi zina kuma fa? Eh, kun ce a yi doka in za a yi aure sai an nuna shaida. To in za a yi zina fa?
Wa an ata'in fi qawlihi ta'ala.
Ya zo ga a cikin faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli.
Na'am. Ay ila kitabillahi wa sunnati rasulihi
Ila Allahi, ila kitabillahi, kuma yar zuwa ga littafin Allah, war rasuli kuma wato wa ila sunnatin rasuli sallallahu alaihi wa sallam.
sallallahu Na'am. Wa qala ash-Shafi'i.
Al-Imam Shafi'i ya faɗa.
Laysa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam illa ittiba'uha.
Babu wani abu a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musulmi ba su da wani zaɓi a sunnar manzon Allah illa su bi ta kawai. In dai sunna ta inganta daga sayyidina Rasulullahi ta zama ingantacciya, to babu wani zaɓi illa binta.
Wa qala Umar wa nazara ila al-hajar al-aswadi.
Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya taɓa faɗa a halin ya yi duba zuwa al-Hajar al-Aswad.
Innaka hajarun la tanfa'u wa la tadurru.
Sai yake cewa wai shi al-Hajar al-Aswadu dutse ne kurin gingirin gashi, ba zai amfanar ba, ba zai cutar ba.
Walaula anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka.
Hajar Aswadin fa yake ga haka, yace ni ba dan na ga manzon Allah yana sumbantar ka ba da ba zan sumbance ka ba, saboda ba ka da amfani, ba za ka amfanar ba, za ka cutar ba.
Summa qabbalahu.
Sannan ya sumbance shi dai. To anan an yanka amma sai da ta tashi.
Na'am,
Saboda a san da ya wannan magana aka yi dace maulal mumini ne yana kusa, Sayyidina Ali ya ji abin da Sayyidina Umar yake gayawa Alhajar Aswad, a nan take getta masa, ya ce a'a, ya ce yadda ka faɗa ɗin nan ba haka ba ne. Ya ce Alhajar Aswadu yana amfanarwa yana cutarwa. Ce ai akwai shaida ta muminai wacce Allah yake hakaita a cikin Alƙur'ani, alastu bi rabbikum wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim ko alastu bi rabbikum qalu bale.
Sayyidina Ali ya ce to ai sanda Allah ya a lokacin a alamun zarri da Allah ya tambaye mu, mu jinsin bil adama baki ɗaya mu Allah ya halartar da mu ya mana wannan tambaya. To da aka yi wannan, Allah ya tambaye wannan tambayar, muka bashi amsa muka ce bala, ce to duk wanda Allah ya nufin zai imani a bayan ƙasa to an rubuta shaidar wannan shaida da ya ce wa Allah bala. Shaidar da aka rubuta kuma ya ce a cikin alhajar aswad da aka ajiye ta. Ce da haka duk wanda ya shaidar a wancan alamin zar ya shaidar Allah ilaha illallahu wa anna muhammadar rasulullahi, ce to a ranar alkiyama alhajarul aswad Allah zai halatta da shi, zai masa shaida a gaban Allah. Ce don haka ashe zai amfanar kuma zai cutar. Yana jan haka sai da Umar ya saranda, ya ce Allah ka tsare ni, ka tsari Umar da ya zama a cikin al'ummar da babu Abul Hasan a cikinta. Ya ce ka tsamo ni, ce ina neman tsari daga Allah in zama cikin al'ummar da babu Abul Hasan a cikinta.
نعم.
Amin.
ورؤيا عبد الله بن عمر يدير ناقته في مكان.
An taɓa ganin sayyidina Abdullahi ibn Umaru yana kewaye da taguwarsa a wani waje.
فسئل عنه فقال:
Aka tambaye shi wannan kewaye da kake da taguwa a wannan waje me hikimarsa? Sai ya ce
لا أدري إلا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله ففعلته.
Ya ce kun gani ma ban san me hikima a kewaya da taguwa a daidai wannan waje ba. Ce na yi ne saboda wata ran ina tare da ma'aikin Allah mun zo daidai wannan wajen sai na ga ya kewaya da taguwarsa. Da haka yanzu ni ma da na sake komowa wajen nake koyi da manzon Allah.
Na'am.
Amma sayyidina Rasulullahi da ya kewaya da taguwar nan bai ce min ga abin da ya sa yi haka ba. Ni kuma ban tambaye shi ba. Tunda kuma na ga yayi to ni ya ishe ni hujja. Haka yanzu da na kewaye wajen nima na ɗauta wa taguwar nima na kewaya kamar da na ga ya kewaya da taguwarsa. Hujja ta kenan.
نعم. وقال أبو عثمان الحيري.
Hiri.
نعم هيري.
Man Abu Usman al-Hiri ya faɗa.
نعم. من أمر السنة على نفسه قولا وفعلا.
Duk wanda ya sarautar da sunnar Manzon Allah akan kansa a zancensa da aikinsa.
نعم. ندك بالحكمة.
To sai Allah ya dinga furta harshensa da hikima. In zai buɗe baki sai ya zama shari'a ita ce za ta dinga fitowa daga bakinsa.
نعم.
Sai ya dinga samun ilhama daga Ubangiji.
ومن أمر الهوى على نفسه ندك بالبدعة.
Wanda kuma ya sarautar da sarransa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai Ubangiji ya sallada shaidan a kansa, sai ya zama sau da dama in zai magana sai ya zama wahayin shaidan ne ke fitowa daga bakinsa. Sai ya zama halaka ce za ta dinga fitowa daga bakinsa. Allah ka kiyashe mu.
آمين. وقال سهل التستري.
Shehu Sahal Tustari ya faɗa.
أصول مذهبنا ثلاثة.
To ina masu son su san yaya sufanci yake na haƙiƙa na gaskiya. Menene sufanci? Da masoyan sufancin da maƙiyan sufancin, wanda duk yake so ya ji yaya sufanci na haƙiƙa yake. Da haka in za ka yi shi, ka yi shi bisa hujja, in kuma za ka soka, ka soka bisa hujja, ka san me ka soka ɗin. To ga shugaban sufayen, ɗaya daga manyan sufayen na farko, sai na Sahalu ɗan Abdullahi at-Tustari. Gashi nan yana cewa asalin ko asalan wannan tafarki namu na sufanci guda uku ne.
نعم. الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم.
Asali na farko a cikin sufanci shine koyi da sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa
في الأخلاق.
A cikin ayyuka da tadodi.
نعم. والأكل، نعم، والأكل من الحلال.
Wato mai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a irin tsoron Allah da ya shahara da shi, mai koyi da shi a gudun duniya, mai koyi da shi akan gaskiya, mai koyi da shi a cikin cika alkawari, jin ƙai, haƙuri, ƙanƙan da kai, karimci, bautar Allah, ɗa'ar Allah. Wannan shine sufanci.
نعم.
والأكل من الحلال.
To wannan ginshiki na farko kenan. Wannan ga rukunan sufanci. Shi musulunci yana da rukunai guda biyar, to sufanci rukunansa guda uku ne, in ji Salu dan Abdullahi at-Tustari. Rukunin sufanci na farko, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ashe duk sufin da ka gan shi ya saki koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sufi ba ne.
Na'am.
Duk sufin da ya saki koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sufanci yake ba, maimakon sufanci to susanci yake. Duk sufancin da ya saki koyi da manzon Allah to ya tashi daga sufanci ya koma susanci.
والأكل من الحلال.
To ga rukuni na biyu na sufanci, cin tsantsar halaliya. Sufi ba zai yadda ya kai abu a bakinsa ba sai ya tabbatar halaliya ce. Ko shubha sufi baya kaiwa bakinsa, bari haramu, sai tsantsar halali.
Na'am. Wa ikhlasu niyyati fi jami'il a'mali.
Allah ka rufa mana asiri, Allah ka yafe mana. Kaji sufancin na hakika fa, cin halaliya, cin halaliya. Amma yau da sunan sufanci, to na yi shiru. Amin. Da mutane ne gama gari suke cewa yaki halal yaki haram. Yau wannan barna ta game al'umma, ba ga jahili ba ga malami, ba ga lalatacce ba ga wanda kuma yake a layin nagartar, ba ga wanda yake ba ɗan ɗariƙa ba, ba ga ɗan ɗariƙa. Yau aƙidar al'ummar wannan zamani gaba ɗaya ta game ta zama yake halal yake haram, wal iyazu billahi. To Allah ka kawo mana halalin, Allah ka wadatar da mu da halalin ka gabarin haramun, farman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amin. To kun ji fa wannan shine sufanci fa. Akwai wani mai imani da zai soki wannan?
Wa ikhlasun niyyati fil a'mali.
Ga cikamakon wanda shine ruhin gaba ɗaya, shine ruhin sufancin gaba ɗaya. Duk abin da zaka yin tun daga koyi ga manzon Allah ɗin kuma zuwa waro a cikin koyi da manzon Allah ɗin, ai shi ma cin halaliyar ai daga sunnar Manzon Allah ne. Wanda duk zai ci halal ai koyi zai da manzon Allah. Jagoran masu cin halaliya ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda muhimmancinsa aka daɗa warowa shi akan kansa, aka yi masa mahalli ya zama shi ma rukuni ne mai zaman kansa. Aka ce koyi da manzon Allah rukunin farko kenan, cin tsantsar halali rukuni na biyu, rukuni na uku kuma to ikhlasi a cikin duk abin da za ka yi ko kar ka yi, ka yi abu ko ka yin abu a sufanci, in za ka yi za ka yi don Allah, in ba za ka yi ba za ka yi ba don Allah. Wannan shine sufanci, an dunkule shi ana an gama. Allah saka Amir Jeshi, ya saka Shehu Tustari, ya ba mu albarkacinsu, ya saka musu da alkhairi, ba mu albarkacinsu. Shi ne shigon malam ai awaƙe yake gaya mana, laysa at-tariqu bi an taqula tashadduqan ana qadiriyun aw ana Tijjani, inna at-tariqa takhalluqun wa tahaqququn bi haqaqil imani wal ihsani. Wannan shine haƙiƙar sufancin, wannan shine Tijjaniya, wannan shine qadiriya, wannan shine naqashbandiya, wannan shine khalwatiya, wannan shine arusiya, wannan shine shazaliya. Kowace ce ko me sunanta, wannan shine haƙiƙarta. Wanda duk ya gaya maka akasin wannan to ba a layin yake ba, jahili ne, bai san komai a sufanci ba. Amma duk sufi ba zai iya tare maka wannan maganar ba. Amin.
Na'am.
In har ka ga wani abu wanda sufayen na gaske suke yinsa kuma kai kake ganin kamar bai hau kan sikelin sunna ba, to kakka yi Azarbaɓi, kakkai ganganci, bi a sannu, nema suka tambaye su. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Kakka je ka hakimce ka yanke musu hukunci, in dai mutanen kirkin ne, in dai yan gasken ne, ba yan jabun ba. Duk sufi na gaskiya, magaskaci, bawan Allah salihi, in kaga yayi wani abu wanda kai a iya fahimtar ka wannan abu bai hau kan sikelin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yi a sannu, lallaba, bi shi a sannu, ka tambaye shi kaji. Insha Allah zai baka amsa gamsasshiya, zai warkar da kai. Amma wanda yake dama ɗan jabi ne, to ai wannan dama ba a zancensa, ba a sa shi cikin lissafi.
Na'am.
Muna magana akan mutanen Allah ɗin na gaske. Yanzu kaga Aminu Jeshi yayi abu, ranka bata kwanta da shi ba, to ba yanke hukunci ne haƙƙinka ba, tambaya ce. Kaga shi Abu Gazala yayi abu, to ba yanke hukunci ne naka ba, je ka gurfana ka yi tambaya. Waɗannan bayan Allah ne haƙƙan sirfan. Kaji abu ya inganta daga mujaddidi Shehu na Usman ibn Fodiye, to tsaya ka yi bincike, yi tambaya. Ba mutane ne masu wasa da addininsu ba, ba mutane ne masu wasa da mahaliccinsu ba. Amin.
وجاء في تفسير قوله تعالى.
Ya yafe mana.
آمين.
Allah ya yafe mana.
آمين.
Su ma ɗin Allah ya yafe musu.
آمين.
Amma mu muka fi su ƙishirwa zuwa ga Allah ya yafe mana. Ta da cewa ba wanda yake mawadaci gabaran yafiyar Allah, kowa mabukaci ne zuwa ga yafiyar Allah. Abinda manzo Allah bai wadatu gabaransa ba, waye ya isa ya wadatu gabaransa? Rahamar Allah. Wani abin sha'awa, shi wani balaraban ƙauye da ya san darajar rahamar, ya san ƙimarta, ai shi addu'a yake a gaban manzon Allah ɗin, yana cewa Allah kai mana rahama da ni da annabi Muhammadu mu kaɗai, daga ni sai annabi Muhammadu, Allah kai mana rahama. Amma in ban da mu ɗin nan, ni da shi, kakka ji kan kowa, kakka yi kowa rahama. Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ahadan siwana. Sai daga ni sai shugaba, mu kaɗai za ka yi rahama Ubangiji, in ban da mu kakka yi kowa rahama. Sai na rasu shugaba ya ce da shi, ya ce hajarta alallahi wasi'an, ce bawan Allah hajarta alallahi wasi'an, ce bawan Allah amma ka tattare wa Allah abin da shi kuma Allah bai nufin ya kuntata shi ba, a yalwace Allah ya nufinsa. To ka ji wanda ya san darajar rahama kenan, ka ji wanda ya san kimata. Shi a duk duniya ba wanda ma yake san Allah ya ji kansa in ban da shi kansa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu aka samu wasu jahilai, wasu miskinai za su dinga cika baki, suna kumbara kumatu, suna nuna su sun fi ƙarfin su, ba sa buƙatar rahamar, su sun wadata, su ba waɗanda za a yi ba ne, su ne masu yin. Yanzu akwai masu wannan da'awa cikin musulmi? Miskinai, abin tausayi. Ran da aka gauraya mutum ya faɗa.
وجاء في تفسير قوله تعالى.
Ya zo cikin ma'anar faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
والعمل الصالح يرفعه.
Inda Allah yake cewa wal amalu salihu yarfa'uhu.
أنه الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Cewa al'amalu salihu shine koyi da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
نعم. وحكي عن أحمد بن حنبل.
An haka ya toga Imam Ahmad dan Hanbali.
كما كنت يوما مع جماعة تجردوا.
Yace na kasance a wata rana tare da wasu mutane.
نعم.
Za a je wajen wanka, to kafin mutum ya shiga wajen wankan sai kullum sai mutum sai ya kwaɓe kayansa sai ya zigidir.
نعم.
Sai su yi tsiraici.
ودخلوا الماء.
Suka shiga cikin ruwan, kafin su shiga ruwan duk sai suka yi tsiraici.
فاستعملت الحديث.
Ni kuwa ni ma na je wanka, amma ni sai na tuno da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدخل الحمام إلا بمئزر.
Inda shugaba daga adabu da shugaba ke koya al'ummarsa yana cewa duk wanda ya ba da gaskiya da Allah ya ba da gaskiya da ranar lahira, to kar ya shiga makewayi wajen wanka sai da kwarjalle a ɗaure a jikinsa, inda zai suturce al'aurarsa mugallaza.
ولم أتجرد.
Da haka ni ban yi tsiraicin ba, na yi biyayya ga wannan koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فرأيت تلك الليلة قائلا لي يا أحمد أبشر.
Ya ce da daddare da na kwanta bacci a wannan daren sai ga Allah ya mun albishara, sai aka turo wani mai albishara a cikin mafarki ya zo yake cewa da ni albishirin ka ya Ahmadu.
فإن الله قد غفر لك باستعمالك السنة.
Allah ya ce ashe da maka ya gafarta maka gaba ɗayan zunubanka saboda wannan sunnar da a ɗazu da rana kai amfani da ita. Ba kai tsirecin nan ba lokacin da masu tsireci suka yi tsireci, kai ka yin tsireci, kai biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وجعلك وجعلك إماما يقتدى بك.
Kuma Allah ya ce ai ma albishiri, Ubangiji zai sanya ka jagora a addinin musulunci wanda dubin dubatar bayansa za su dinga biyayya ga suna koyi da kai kai ma. Yanda kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai akan kanka kai ma Allah mai yadda kai abun koyi, sai bayi sun yi koyi da kai.
قلت من أنت؟
Na ce a mafarkin na ce waye kai?
قال جبريل.
Ya ce Jibrilu ne. Subhanallah. Allahu akbar. Zalika fadlullahi yutihi man yasha.
فصل.
Wannan albishara bata tabbata ba? Gashi har zuwa yau al-Imam Ahmad jagora ne abin bi. Allah ka ba mu albarkacinsu.
Kuma sunna ɗaya ɗabbaka.
Suna ƙwaya ɗaya. Sunna ɗaya da ya ɗabbaƙa ita Allah ya jinjina masa a kanta ya samu wannan sakayya. Mafi muhimmanci kuma ba wannan jagorancin na al'umma da Allah ya bashi a duniya, an ce an gafarta masa duk zunubansa.
Ya fi komai.
Wannan shine fiye da komai. Allah ya gafarta masa gaba ɗayan zunubansa. Mu ma Allah ka ba mu.
Amin.
Barka shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
Amin. Faslun.
Wannan fasali kenan na
Wa mukhalafatu amrihi.
Saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Wa tabdilu sunnatihi.
Ko da kuma musanya sunnar shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
Dalalun wa bid'atun.
Bata ne kuma bid'a ne, bid'ar kuma wacce take taɓatan.
Na'am, mutawa'adun min Allah alaihi bil khizlani.
Wacce Ubangiji ya narko akanta da cewa zai taɓar da duk wanda ya aikata haka.
Wal azabi.
Da kuma azaba mai raɗaɗi a ranar lahira.
Qala Allah ta'ala.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a hirɗinsu su kiyaye kansu. In ba su kiyaye kansu ba, ba su shiga taitayinsu ba, to fitina gagaruma za ta same su daga Allah.
Na'am.
Allah zai jarabce su da wata gagarumar fitina.
وقال
Aw yusibahum azabun alimun, ko kuma Ubangiji ya saukar musu da azaba mai raɗaɗi duniya da lahira, daga duniya har lahira.
Na'am.
وقال من يشاكك الرسول.
Wataƙila irin wannan hali da muke ciki na matsatsin nan da ƙuncin nan, wataƙila in aka bibi lamarin ba zai rasa ruwa da irin wannan narkon ba. Mai yiwuwa ba kuma mai yiwuwa ba, dama haka ne. Umarni nawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan zamani musulmi muka yi fatali da shi, muka saba masa. Umarni nawa na sayyidina Rasulullahi muka karya, muka yi kunnan ƙashi, ba mu bi ba. To sadaqallahu alazim ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun
أو يصيبهم عذاب
aw yusibahum azabun Alimun.
أليم.
To Allah ka yafe mana.
آمين.
Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah karka da ka ta tamu. Ai ba a banza ba wannan raɗaɗin da wannan musiba da wannan bala'in, wallahi ba a banza ba Allah ya jefa mu ciki. Mu muka tsokano Allah, mu muka takalo. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taɓa musanya mutane ni'ima da ya saukar musu baya baddala ta da ni'ima a mahallin ni'ima, ko waye gari cikin ni'ima ta Allah, sai in ku kuka jawo kanku wannan sauyin. Haka aya take faɗa, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Algus, ha'inci, cin amana, ƙarya, ƙeƙashewar rai, saɓan Allah. Ko kun san ni abin da nake hangen ya jawo kidnapping a ƙasar nan? Kun tuna a shekarun baya kuma har zuwa yau ɗin? Allah zai saukar da tsautsayi ga wasu bayi nasa, suna tafe motoci su karo ko mota ta kife ta murgina, mutane ranga-ranga, rai hannun Allah, jini yana tsattuwa da gare su. Mutane za su zo ba ta ceton waɗannan bayin Allah miskinai da wannan bala'in ya saukarwa suke ba, a ta yaya za su sace 'yan kuɗaɗensu da 'yan hajojinsu. Haka ba al'umma ta zanfa. Wannan ba shi ne abin da ya mamaye ƙasar nan kafin kidnapping ba? To ni a wajena wannan shi ya haifar mana da kidnapping. Wannan abin shi aka tsokano Allah. Wannan rashin imanin, wannan ƙeƙasar, sai Ubangiji ya sallada waɗanda suka fi al'ummar, tunda ta ƙeƙashe sai aka kawo waɗanda suka fi su ƙeƙasar, su ɗanɗana wa kowa kuɗarsa, su azabtar da kowa, su gasa kowa, da wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda ya gani da wanda bai gani ba. Dama haka Allah yake faɗa, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Kuma ha'inci da muke wa junanmu, yamu yamu talakawa, da algus da muke, shi yasa ake kawo maha'intan jagorori a sallada su akan cin amanar juna da muke yi yamu yamu talakawan. Allah yake kawo mana maciya amana su zo su ci tamu amanar gaba ɗayanmu. Muna ta addu'a, muna ta addu'a, amma maganar gaskiya in muna neman sauyi mu ma mu sauya. Mu sauya in muna son mu ga sauyi daga Allah. Bayan addu'ar, mu yi ta addu'ar, amma kuma mu bi mata da ƙoƙarin sauyi. Yanzu yau zogalen nan in za ka siya, zogalen nan wai tunda Sayarwa mutane za a ummatu Muhammadin za a sayarwa, ba za a tsaya a wanke shi a getta shi in za a dafa ɗin ba, da ƙasarsa da komai haka za a zo a danna shi a dafa. Za kana tauna rabi, kana tauna ganyen zogale rabi, kuma ƙasa kake tauna. Yau aka ce maka an daka ƙuli-ƙuli, za ka sai da kakken ƙuli-ƙuli, to ka shiga uku in za ka yi amfani da shi. Ƙasa kurin za ka dinga taunawa, bare a gushi. To me yasa mutane ne? Wace al'umma ce wannan? Wai ba musulmi muke ba ne? Ba mu san addinin mu ya hana haka ba?
An sani, ana sane.
To ta yaya muke mafarkin kuma sai Allah ya kawo masu riƙon amana masu gaskiya su ja ragamar mu? Zaluncin mu ga juna ya zawaye junanmu. Mai aiki za ka ɗauka ya ma aiki, ladansa za ka biya shi ya gama ma aiki, amma sai ya ha'ince ka.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Ya ja lokacin aiki ya ƙi gama maka a kan kari, ai ta ja ana cin kuɗinka. In ɗan wani kayan aiki ne ya rage, ya yi gaba da shi ba izininka. Haka al'umma ta zama.
Haka mai fiɗa.
To kaji, to ba a bakina ba. To da ka dai inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ka ji kanmu, Allah ka yafe Ubangiji, kakkai mana abin da muka cancanta. Allah kai mana abin da kai ka cancance shi, amma Allah kar kai mana abin da mu muka cancance shi. Allahumma fa'al bina wa bihim ma anta lahu ahlun wala taf'al bina ya maulana ma nahnu lahu ahlun.
Amin.
Allahumma la taf'al bina ma nahnu lahu ahlun. Allahumma la taf'al bina ma nahnu lahu ahlun. Allahumma fa'al bina ma anta lahu ahlun wala taf'al bina ma nahnu lahu ahlun.
Amin.
Bi hurmatil Mustafa sallallahu ta'ala alaihi
وسلم.
Amin.
وقال ومن يشاكك الرسول من بعد ما تبين له الهدى
أمانا من الأهوال يا خير عالمي بذل سؤالي يا أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء وبارك لنا فيهما على من القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيهما على من القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيهما على يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا.